الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله في الأولى والآخرة. الحمد لله قديما وحديثا. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. ‘Yan uwa masu jin Hausa, musulmai na ƙasar Benin, musamman ma waɗanda suke gabanmu a wannan babban masallaci, wanda shine babban masallacin musulmai a nan garin Kotono, hedikwatar wannan ƙasa mai albarka, wanda malaminmu Malam Habibu ke jagorantar wannan masallaci. Masallaci ba kamar sauran masallatai ba, haɗe da gidan rediyo. Ina mana sallamar musulunci gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga ganin fuskokinku cike suke da farin ciki, da jin daɗi, da annashuwa, da murmushi, saboda kun ga fuskokin alheri. Wannan kuwa sakamakon wannan lacca ta musamman ko zuwa na musamman da aka yi wannan ƙasa daga garuruwa daban-daban, daga ƙasashe daban-daban, bisa gayyata da mataimakiyar shugaban wannan ƙasa kuma musulma, tare da ɗaukar nauyi da kulawar manya-manyan jagororin musulmai da suke cikin siyasa, musamman ma mai gidanmu Dufte Isa Salihu, wanda alherinsa ya yaɗu dukan Afirka ta Hausa. Ba sai na faɗa muku ba, ya ishe ku cewa tashoshin da aka kafa na Sunna TV kimanin shekara 10 zuwa yanzu kenan, na tabbata sun ƙara ƙulla zumunci tsakanin musulmai na duk wannan yanki, musamman masu magana da yaren Hausa. An fara kamar wasa, zuwa yanzu muna da talabishin na musulunci na Hausa mai magana da yaren Hausa har zuwa jiya iya ƙididdigar mu 24. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bunƙasa musulunci da musulmai. Ko kuna buƙatar in gabatar muku suwaye suke tare da ku? Wai Larabawa suke cewa idan mutumin da ka sani ko aka sani kake ƙoƙarin faɗa wa mutane waye shi, to sai ka ƙara shigar da su duhu. To bari mu fara ta hannun dama. A hannun dama na akwai shehin malami, Shehin malami Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Ya zo da ƙasar Najeriya, shugaban cibiyar Darus Sunna, makarantar Zamzam, malami mai gabatarwa da yaɗa shirye-shirye a kafafe daban-daban, musamman fitaccen shirinsa Kundin Tarihi da kuma Tambaya Mabuɗin Ilimi. Kuma malam mai zaurawa ne, saboda ya yi fice da aurar da ɗimbin mata zaurawa saboda mutum 1000 a Najeriya. Mai yiwa duk wanda ya kabbara, duk wanda ya kabbara, mai yiwa za a bashi ɗaya. Sannan babban malaminmu wanda baya buƙatar a ce komai, sai kuma masa kabbara ɗaya. Dodon maɓarnata, mai tallan sunna, kuma sakatare janar na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na duk inda take, ko a nan Benin shine sakatare janar na duk duniya. Shehin malami Shehi Kabiru Haruna Gombe. Awa. Sannan a gaba da shi akwai matashin malamin nan wanda karatunsa ya jarta shekararsa, tasirin da ya yi da albarkar da iliminsa ya yi ya wato zarta shekarunsa. Ɗaya daga cikin manyan almajiran malaminmu Sheikh Jafar Mahmud Adam, shi ma kuma karan kansa shehi a yanzu, Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya Abu Atib.
Sannan a ƙuryar ƙarshe akwai farfesa. Farfesa ne na noma, amma mu mun karɓe shi a matsayin farfesan musulunci, saboda hidimar da yake wa musulunci ta fi hidimar da yake yi wa noma amfani. Farfesa ne kuma jagora ne yanzu na cibiyar da Sheikh Malam Awwal Albani ya assasa ta Darul Hadith Salafiya da ke Zaria. Ba malam yanzu shi yake jagorantar almajiran malam kan ayyukan da malam ya ɗora su a kai. In na ɗan sake gusawa haka, sai in koma zuwa ga ahlullahi wa khasatihi, mutanen Allah, masu yaɗa zancen Allah, makaranta Alƙur'ani, wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba su murya, kai ka ce gyare ne su. Kusan gyare wanda Bahaushe ke cewa baya mura, kusan zaƙin murya ma baiwa ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yana karatu, sai ya ce lalle Allah ya ba shi zaƙin murya irin ta mutanen Annabi Dawud, wanda Allah ya ba wa iyalan gidan Annabi Dawud. Malam Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman Kano shine a gefe na. Assalamu alaikum. Sai kuma shehin malami matashi, kwanan nan nake ganin wani audience bidiyonsa, tun lokacin yana ɗan shekaru kaɗan, amma yanzu tsufa ya fara ratsa shi. Ko da ba ku ga furfura tare da shi ba, ya jima yana karatun Alkur'ani. Gangaren ne, Alaramma Nasiru Gwandu. Sannan shehin malami matashi kuma ɗan garin shugaban ƙasar Najeriya. Shi ba ɗan siyasa ake son ce ba, kuma shi ne jagora na Sunna TV Kano, kuma shugaban majalisin limamai na jihar Kano, kuma lecturer, Malam Dr. Abdulmuttalib, assalamu alaikum. Sannan gaba da shi akwai shehin malami, kuna ganin sa kun san yayi kama da malamai. Ku dubi kwalliyarsa da adansa da gemunsa, ba abin da zaka ce sai da ka ce barka malam. Sunansa ma irin na Larabawa ne, domin mutumin Zamfara ne, amma yanzu kana cewa a Zamfari shine sunansa zai fara zuwa. Kuma shine jagoran, ɗaya daga cikin jagorori ko jagoran talabishin na Sunna TV Maiduguri. Malami ne, amma dukkan mu mutanen karkara ne, da shi da Malam Kabiru su suke zaune a birnin tarayya Abuja. Sannan kuma akwai abokina, wani babban malami, bari in tona musu asiri, garin su ɗaya da Malam Abdallah Usman Gadon Ƙaya. Asalin garin su dukansu 'yan jihar Bauchi ne, a wani gari Giyaɗe. To amma malam yanzu ya ta Zaria, wannan malam kuma yana ta me, ta Kano. Malam Kabiru Asgar, wanda in kana jin karatunsa ka san kawai shi karatun ya sa a gaba. Matashi ne, na san shi sama da shekara 20 da suka wuce. Allah ya ba shi kaifin ƙwaƙwalwa da fasaha, kuma Allah ya tara masa karatu. Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki. Akwai ɗimbin baƙi da suke tare da mu, waɗanda za su zo, wasu ba su taho ba. Akwai wanda za su zo daga ƙasar Mali, akwai wanda za su zo daga ƙasar Togo, akwai waɗanda za su shigo gobe daga nan a ƙasar Benin, sannan wasu daga Najeriya ma za su ƙara zuwa. Sannan kuma uwa uba, ko in gabatar muku da babban malaminmu, jagoranmu, Imamu Habibu. Ko kun malam, muna maka muna godiya da irin martakar da aka mana. Sannan sauran mutane da irin darajojin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wa kowa. Jama'a, muna gaida kowa, muna wa kowa fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa. Wani abun mamaki a ce za a fara karatu har sai wajen ƙarfe 10, saboda taruwar da kuka yi da yadda kuka taru don kuna so sai kun fara ganin malaman nan gabanin taron da za a yi jibi ya gan shi, kuma gabanin ya zamto so mun taɓi na jerin karatukan da za a gabatar, ya saka aka ce to dole ko da ɗan kaɗan ne sai an zo an ce wani abu. Saboda haka abin da za mu fara da shi, za mu fara wato sanyaya kunnenmu da kalmar Allah, da littafin Allah, Da abin da ke ba wa mutum nutsuwa, kamar da Allah ya faɗa: "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Bari mu ba wa Malam Ahmad Ibrahim Suleiman Kano ya karanta mana wani abu na Alƙur'ani mai girma. Malam, cikin 'yan dakikoki kaɗan muna sauraron ka, ka sanyaya mana gurin, sai ka sa kowa ya yi shiru tukunna, sai mu kirawo malamanmu su faɗa mana wani abu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم، قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي.
ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
Malam ya kare da cewa wa kabbirhu takbira. Allahu akbar. To ba zan cika ku da surutu ba, na tabbata yanzu ba ni kuke so ku ji ba, malaman kuke so ku ji. Annabi sallallahu alaihi wasallama na farawa da hannun dama komai nasa. Bari in fara da shehi malami, Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Kun ga halin malamai, yana ƙoƙarin gaya mun cewa a Malam Kabiru, ni kuma na cewa naki. Irin wannan ƙauna da soyayya da haɗin kai muke fatan Allah maɗaukakin sarki ya yaɗa shi cikin dukkan al'ummar musulman duniya. Me yafi wannan bayan Allah a ce malamai guri guda suna wa'azi, suna karantarwa, ana farin ciki da jin daɗi? Da zan so masu kallon mu ta hanyar social media, wanda zuwa yanzu na ga sama da mutum 1000 suke bin mu kai tsaye a account ɗaya cikin accounts ɗin da suke bibiyan wannan shafi, wannan lacca, a ce za su ga fuskokinku da yadda kuke cikin farin ciki, sai in ce wa kabbirhu takbira. Malam Aminu, ga mutanen Benin, me za ka fara ce musu na sharan fage gabanin Allah ya kai mu gobe?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa musulmi mazauna wannan babban birni na Kwatano a cikin wannan ƙasa ta Benin Republic, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ganin fuskokinku kaɗai da irin farin cikin da ke nunawa kaɗai ya ise mu jin daɗin zuwa wannan ƙasa. Muna fata da Allah haɗa mu haka, Allah haɗa mu cikin rahamarsa. Manyan malaman da suke wannan ƙasa, mun samu babban tarba daga babban limamin wannan masallaci, Sheikh Habib, da kuma Imam Kabir, da sauran manyan malamai da suke wannan ƙasa, waɗanda muna ta haɗuwa da su ta gurare daban-daban, kuma duk sanda muka zo nan muna farin ciki idan muka gansu. To muna fata da mu da ku da dukkan malaman nan da muke tare da su, Allah ya sa mu cikin rahamarsa da jin kansa, Allah kuma ya raya mu akan sunna, ya karɓi mu akan sunna, ya kuma sa mu cikin tutar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sako na wata aya ce guda ɗaya cikin Alƙur'ani, inda Allah ta'ala yake cewa: man amila salihan min dhakarin aw untha.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم
Wannan aya tana bayyana mana duk wanda yake son ya samu jin daɗi na dindindin, ya samu alheri na dindindin, ya samu farin ciki na dindindin, to ya aiki da wannan aya. Alƙawuran da Allah ta'ala ya zuba a cikin wannan aya ya shafi maza, ya shafi mata. Ya ce man amila salihan. Abinda suka koya mana, ita kalmar man yus'al biha an aqilin. In an ce man, to ka shiga. In an ce man, Na shiga. In an ce man, hajiya ta shiga, alhaji ya shiga, malam ya shiga, baki ya shiga, fari ya shiga, kowa da kowa wannan kalmar man ta tattaro shi gaba ɗaya. Sai ce man amila, amila, kaga dole sai an yi aiki. Dukkan wanda amila, sai ce ya aiki. Ashe addini na aiki ne. Man amila, to da yake aiki hawa hawa ne, sai Allah ya ce salihan, man amila salihan. Kenan akwai amalun gairu salih, akwai aikin da ba mai kyau ba. Sai ce man amila salihan, wanda ya aiki mai kyau. Aiki ba zai zama mai kyau ba a musulunci sai ya tattaka matattakala biyar. Matattakalar farko, ka yi karatu. Duk aikin da ba a yi shi da ilimi ba a wajen Allah lalatacce ne. Saboda haka matakin farko, duk abin da za ka yi, ka san yaya ake yin sa, ka san shi a ilmance, ka san shi a karance. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahi fihi. Dole sai an yi karatu, shine matakin farko. Ba wai ana nufin in ka yi karatu ka tsira ba, a'a, matakin farko a cikin matakai biyar ɗin nan shine ka yi karatu. Bayan ka yi karatu, ka san hukuncin abin, sai kuma mataki na biyu shine ka yi aiki da abin, ka aikata shi. Karatu kaɗai ba zai tseratar da kai ba, sai ka yi aiki da karatun. Sannan ka yi aiki da karatu, har yanzu baka sha ba, matattakala biyu ka taka, sai ka yi wannan kuma aikin don Allah kawai. Idan ka yi don Allah kaɗai ma, har yanzu baka tsira ba, sai ka yi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi akan sunnar ma kaɗai baka tsira ba, sai ka kuma roƙi Allah cewa rabbana taqabbal minna. Wannan shine matakin ƙarshe. Ka yi da ilimi, ka yi ilimi, ka yi aiki, ka yi don Allah, ka yi da ikhlasi, kuma ka ɗaga hannu ka ce Allah, duk da hakan ma bai isa a karɓa ba sai da rahamaka da jin ƙanka. Wannan su ne matakai guda biyar na al'amalus salih. To shi kuma al'amalus salih yana cikin wasu ma'aunai guda biyar. Dukkan jarabawar da Allah zai wa ɗan adam yana masa ne a cikin waɗannan abubuwan guda biyar. Shi yasa a nan ne ake cin nasara, a nan ake faɗuwa. Abu na farko shine imtisalul awamir. Abinda Allah yake so, yi na yi, sai me? Bari na bari. Imtisalul awamir, yi na yi, ijtinabun nawahi, bari na bari. Sana ashkuru ala ni'ima, was-sabru ala al-masa'ib, wan nadamu wal istighfaru ba'da zam. Abinda Allah yake so, abu biyar zaka yi. Na farko, in ya ce yi, tashi ka yi. In ya ce bari, bari. In ya baka, ka ce Allah na gode. In bai baka ba, ka ce Allah na yi haƙuri. In ka yi saɓo, ka ce Allah na tuba. Bai ce ba za ka yi saɓo ba, amma sai ce in ka yi saɓo ka ce Allah na tuba. To jarabawa ma a cikin abu biyar, sai ce man amila salihan min zakarin, duk wani namiji kowaye in ya zo ya karɓi wannan saƙo, au unsa, ko mace. Saboda Allah yana son duk abin da za a samu tsira, a ce mace ta shiga, a ce namiji ma ya shiga. Saboda wata mata ta tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce mafi yawa Qur'ani sai in ji yana magana da maza, baya magana da mata. Sai Allah ya saukar da aya ya ce duk wani matsayi da namiji zai samu ta hanyar imani da aiki na ƙwarai, mace ma za ta iya samun wannan. Kuma matakan maratib ɗin guda 10 ne. Duk matakin nan 10 da za ka isa wajen Allah ta kansu, mace ma za ta iya kaiwa ta kansu zuwa ga Allah. Innal muslimina.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Kun ji wannan aya ta lissafa matakan isuwa zuwa ga Allah guda 10, sai ta ce da namiji da mace, da namiji da mace, da namiji da mace, har zuwa ƙarshe. Yasa ya ce min zakarin aw untha, sai faɗi sharaɗi mafi girman da in baka da shi kayi asara zuwa duniya, sai ce wa huwa mu'min. Alhalin wani shi ake kira wawul hal, jumla haliya fi mahalli nasbin, bayan yana da imani. Kenan duk abin da za ka yi idan babu imani aikin banza ne. Shi yasa shuruɗu qabulil amal suka ce matakin farko shine al-iman. Duk aikin da aka idan ba imani, Allah ba zai karɓa ba. Sinadarin cin nasarar ɗan adam shine ce ya imani. Babban arzikin mutum shine ya imani. Babban sa'adar mutum a duniya da lahira shine imani. Abin da zai sauƙaƙa maka zafin rayuwa shine imani. Abin da zai saita rayuwarka ka ci nasara a duniya, ka ci nasara a lahira shine imani. In ka rasa imani ka yi asara. Shi yasa ce ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabahu sarra'u shakara fa kana khairan la, wa in asabahu darra'u sabara fa kana khairan la, wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Yace al mu'minu al qawiyyu, al mu'minu al qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah ta'ala min al mu'min ad da'if, wa fi kullin khair. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wa la ta'jaz ko wa la ta'jiz. Wa in asabaka shay'un fala taqul law, fa inna law taftahu amala shaytan. Daka ma'aunin cin nasarar mumini shine a ce yana da imani. Wannan imanin mu kiyaye shi, mu tsare shi, mu kula da shi, kada mu kuskura imanin mu yayi ya baya. Shi yasa ya ce min zaka wa huwa falanuhyiyannahu, ga alƙawuran sun fara zuwa, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce na rantse muku, na rantse, Allah ya rantsuwa sai na raya shi rayuwa mai kyau. Ashe rayuwa mai kyau tana cikin Allah ya ce ayi ayi, ya ce a bari a bari, ana ake samun rayuwa mai kyau. Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kun ji abu na farko da zaka samu kyakkyawar rayuwa, sai ya ce wala najziyannahum ajrahum. Sannan wallahi sai na saka musu da lada bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyawun abin da suka aikata. Shi yasa hadisi ya zo daga Abdullahi dan Abbas, ruwayan Bukhari da Muslim, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya niyan aikata abin kirki saboda rahama Allah, niyya kadai, sai Allah ya sa a rubuta maka ladan kayi niyyar zaka yi abin kirki. Idan ka samu dama ka aikata abin, to alƙalamin lissafin Allah yana farawa daga 10 ne, sai ya rubuta ma 10, sai mai da shi 700, sai ya ta tafiya bi gairi hisabi, ba iyaka ba adadi. Idan kai niyyar za ka yi saɓo, sai ka tuna girman Allah ka bari, sai Allah ya baka lada akan kai niyyar saɓo kaga girman Allah ka bari. Idan ka aikata saɓon, sai ya rubuta maka alhaki ɗaya tak. Shi sa wani ce tir yan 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 tir da mutumin da ya bari ɗaya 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 ɗinsa ta rinjaye goma gomansa. Mala'ikan dama yana rubuta maka goma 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 goma, man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Na hagu yana rubuta ɗaya. Ya akai kai sakaci har mai rubuta ɗaya ɗaya irin jayi mai rubuta goma goma? Amsa shine Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Arewa. Malam ya fahimci saƙon na ɗan bubbugawa cewa na tabbata in na ce ya tsaya za ku ce mun a'a. To amma sai na isar da wani saƙo wanda shi ya fahimta.